يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas a cikin wannan unguwa ta Rijiyar Lemo a Kanan Dabo. A yau 25 ga watan 12 miladiya 1436, wanda ya zo daidai 9 ga watan 10 miladiya, na ce wancan ko? Hijiriya 1436, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 10 miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hukubatun Minat Tarikh, ko kuma ka ce Hikbatun Minat Tarikh, wanda wannan shine darasi na 29 a cikin wannan littafi mai albarka. In ba ku manta ba, a darasinmu na baya, a malam ya ɗauko bayanan abubuwan da ake ganin suka ne ga Sayyidina Usman, wanda a dalilin shi wasu gama garin mutane 'yan tawaye Khawarijawa suka zo suka kashe shi a cikin gida. Ya jiro mana abubuwa ga sunan wajen abubuwa 13. To sai zo yana maganar abu na farko, suka ce Sayyidina Usman ya ɗauki 'yan uwansa ya ba su khalifan, ya ba su aiki, ya naɗa su gwamnoni da wakilan shi. To malam ya mana bayanin, yana kan wannan gaba yana mana bayanin, ya gaya mana suwaye ma Sayyidina Usman ya baiwa aiki a cikin gwamnatinsa. Ya gaya mana cewa akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai Abdullahi ibn Sa'd ibn Abi Sarh, akwai Al-Walid ibn Uqba, akwai Sa'id ibn Al-As, akwai Abdullahi ibn Amir ibn Quraiz. Yace waɗannan guda biyar su ne Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba su aiki, ya naɗa su muƙami a cikin gwamnatinsa. Kamar yadda ya mana bayanin cewa ba fa a lokaci guda ya naɗa waɗannan guda biyar ɗin ba, bayan ya sauke wani ma ya naɗa wani, kuma lokacin da ya bar duniya ma duka waɗanda suke da muƙami cikin yan uwansa ba su mutane guda uku ba. Sannan sai malam ya zo sai yake bayanin wata gaba mai mahimmanci, yake cewa mai sukan Sayyidina Usman akan wannan abu ɗayan biyu ne, in ma dai wanda yake da awar sunna, in ma kuma wanda yake ɗan shi'a. Ya ce ɗan shi'a sai ka ce masa to Sayyidina Aliyu ma ya yi, tunda ɗan shi'a yana ganin Sayyidina Aliyu ma'asumi ne, baya sabo, duk kuma abin da ya daidai ne. To shi ma ya ɗauko ‘yan uwansa ya naɗa, har malam ya ambata mana irin su Abdullah, Ubaidillah da Qusam da Tammam ko Tamam, waɗannan ‘ya'yan Abbas ibn Abdul Muttalib. Duk Sayyidina Aliyu ya ba su mukamai wanda suke ‘ya'yan Abbas ibn Abdul Muttalib, faffansa kenan. Sannan ya ɗauki agolansa Muhammad bin Abi Bakar, shi ma ya bashi mukami. Abdurrahman ibn Hubaira ɗan ‘yar uwarsa Ummu Hani, shi ma ya bashi mukami. Yace to ɗan shi'a sai ya gaya masa idan ya ɗauki wannan abu suka ne ga Sayyidina Usman, to sai ya soki Sayyidina Aliyu min babi aula. In kuma Sayyidina Aliyu abin da ya daidai ne, ba laifi ba ne, to Sayyidina Usman ma ba laifi yayi ba. To sai ya zo gaba ta biyu, in wanda yake inkarin sunna ne, shine malam zai gaya mana ga yadda zaka bashi amsa. Wa amma idza kana alladhi yunkiru ala Usmana sunniyan, in wanda yake Sayyidina Usman inkari cewa ya ɗauki ƴan uwansa ya ba su mukamai, idan sunna ne, wa yuqalu lahu, sai ka ce masa anta baina amrayn ithnain, to yanzu kai kana tsakanin abubuwa guda biyu. Ahaduhuma, abu na farko, anna Usman radiyallahu anhu wallahu muhabatan lahu, ko dai ka ce mana Sayyidina Usman ya ɗora waɗannan mutane akan matsayi, akan muƙami, muhabatan lahum, dan yana tsoron su. Walam yakunu ahlan lil wilaya, ba su cancanta zama shugabanni ba.
Ko dai ka ce haka kake nufi, tsoro ne yasa ya ɗauke su ya ba su. Wasanihima, ko kuma ka ce an taƙula, ka ce inna Usmana kana yazunnu annahum yastahiquna alwilaya. Ko ka ce a Sayyidina Usman yana zaton sun cancanta a ba su, walizalika wallahu, dan haka ya ba su shugabanci. Ma'ana a nan ka kyautata mai zato kenan. Wal aslu ihsanu dhanni fi amsali Usman radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Mala ya ce asali shine ka kyautata wa irin su Sayyidina Usman zato saboda Allah madaukakin sarki. Asali shine dama da abin da ga sahabi yayi, musamman irin Sayyidina Usman, ko da kana ganin ba daidai ba ne, to ka kyautata musu zato cewa sun yi ne da niyya mai kyau. Summa ba'da zalika kullihi nanzur fi sirati ulaika alwulad. Sai mala ya ce to duk ma mu ajiye wannan, mu kalli tarihin waɗannan wanda ya ɗora, waɗanda Sayyidina Usman ya ɗora, mu duba tarihin su mu gani sun cancanta ko ba su cancanta ba. Wa hadhihi shahadatu ahli al-ilmi bi ulaika al-wulad. Ga abin da malamai suka faɗa dangane da waɗannan wanda ya ɗora. Ma'ana yanzu malam zai ɗauko mana su ɗaya bayan ɗaya, a ɗora kowanne a mizani, sai a ga cewa me mutane, me malamai suka ambata dangane da shi, waye shi Sayyidina Usman da ya bashi, yana da madogara ko bai da madogara. Al-awwalu, mutum na farko, Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya dan Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ina niyya a nan gabar mu faɗaɗa magana a kan shi, sai na ga a gaba kuma malam zai mana ɗan takaitaccen tarihinsa, in ya so a can sai mai magana doguwa a kan shi. A nan mu ɗanye ba tare da mun buɗaɗa ba. Mu'awiya ibn Abi Sufyan, in kana neman sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sha sukan makiya kuma yake sha, in ka samu Mu'awiya ka gama. Har ɗaya daga cikin magabata, Ar-Rabi'ul Halabi, Abu Tauba, yana cewa Mu'awiya bin Abi Sufyan ya zama labule ga sabon manzon Allah. Duk wanda ga ya keta shi to zai shiga ciki. Kaga duk wanda ga ya daga labule to ai ya gama, daga ɗagawa sai shigewa. To duk wanda zai lalace, Allah bai kaddara mai sa'ada ba, zai balbalce, to zaga ya fara da zagin Muawiya bin Abi Sufyan, ta nan zai fara. To in ka bi shi a hankali, in ba Allah ya shirye shi bai dawo gaskiya, sai kaji yana taɓa sahabbai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har sai ya zo kan manyan sahabbai, ba wanda zai ƙyale, kamar yadda wannan ɗaya daga cikin waɗannan magabata ya ambata. Don haka fito da darajar Muawiya bin Abi Sufyan da kare shi, kare addinin ne gaba ɗaya. Shi yasa yana ɗaya daga cikin sabon da an yi rubuce-rubuce da yawa a kan shi, kuma har yanzu ana yi rubuce-rubuce masu yawa. Duk lokacin da mai suka yi rubutu, masu karewa kuma za su yi rubutu. Kamar yadda idan mun zo tarjama shi mai faɗi, za mu ambaci wasu daga cikin rubuce-rubucen da aka yi a kan shi, waɗanda suke masu yawa saboda irin sukan da yake sha da irin maganganun da ake a kan shi tun da can har zuwa yanzu. Wannan littafi da yake wurina, Manzilatu Muawiya bin Abi Sufyan inda ahli sunnati wal jama'a war raddu ala shubuhati ta'inina fihi, mujalladi biyu ne. Wannan na ɗaya ne, na wani malami da ake kira Amir ibn Ahmad Kharawi. A littafi ne da ya rubuta don neman shaida ta digiri na biyu a ƙismin aƙida, ɓangaren tauhidi, a Jami'a Islamiyya ta Madina. An tattauna akan littafin, an duba, an tace, an rairaye, an gamsu da aikin, an karɓa a ranar Litinin 28 ga watan Shawwal, hijira 1432. Shekara nawa kenan yanzu? 4. Kuma an karɓi aikin, an yaba, an ba shi kyakkyawan sakamako akan aikin da yi. To yana ɗaya daga cikin rubuce-rubucen da aka yi na baya-bayan nan, a Manzilatu Muawiya bin Abi Sufyan inda ahli sunnati wal jama'a war radde ala shubuhati ta'inina fihi, mujalladi biyu ne.
Banda shi akwai ƙanana, akwai manya, akwai na dacen, akwai na yanzu, wanda insha Allahu ta'ala in lokaci za mu a bayyana su. Mala ya ce la yaqtalibu ahadun minal muslimina, babu wanda daga cikin musulmi da yake da saɓani fi anna Muawiya bin Abi Sufyan kana min khairil wulat, cewa yana ɗaya daga cikin mafi alkhairin shugabanni. Mala ya ce babu ɗaya daga cikin musulmi, a nan za mu iya yin kaidi mu ce musulmi na gari, da ana samun bara gurbi wanda suke sukan sayyidina Muawiya, amma musulmi na gari mai nagartacciyar aƙida to baya saɓani cewa Muawiya na cikin mafi alkhairin shugabanni. Bal inna ahlash shami, mutanen Sham, Sham a wancan lokaci ta haɗa garuruwa Syria a yau da Urdun da wani ɓangare na Palestine da Lebanon, duk a wancan lokaci ana kiransu biladu Sham. To wannan mutanen wannan garuruwa kanu yuhibbunahu hubban shadidan, suna son shi so mai tsanani, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Malai ce Allah yarda da shi. Wa kana Umar bin al-Khattab qad wallahu alaiha, Sayyidina Umar ya dora shi akan Sham. Da haka lokacin da wani zai zo ce Muawiya ba musulmi ba ne, dan wuta ne, to kaga a nan su kan bai tsaya kan Muawiya kaɗai ba, yana nufin Sayyidina Umar ma bai san dan wuta ba ne ya ɗauke shi ya bashi mukami, wanda kuma tarihi ya shaida Sayyidina Umar yana cikin shugabannin da aka yi masu tsanantawa gwamnoninsu. Duk gaskiyar ka in kai ake da Sayyidina Umar sai ka sha wahala, sai ka sha wahala. Har wata sunna ce da shi, idan ya sauke mutum sai ya ƙwace dukiyar sai ya raba biyu ya bashi rabi. Ba wai dan yana tuhumar shi da sata ba, wai dan dai ya daɗa tsarkake shi. To Sayyidina Umar ya ɗauke shi ya bashi shugabanci akan Sham. To kaga yanzu wanda zai zo ya ce ai Muawiya dan wuta ne, to yana nufin Sayyidina Umar ya ɗora dan wuta akan mukami. Duk da cewa masu zagin Muawiya na hakika su dama a gurin Sayyidina Umar din ma dan wuta ne. Wa kana Umar bin Al-Khattab qad wallahu alaiha wa kullu alladhi fa'alahu Usman. Duk abin da Sayyidina Usman ya aikata ba komai ba ne annahu abqahu ala tilkal wilaya, shi ya ƙyale shi ne ci gaba da abin da yake. Lokacin da Sayyidina Usman ya zo ya zama khalifa, ya tarar da Muawiya yana shugabancin Sham, ya zo sai ya ƙyale shi ya ci gaba. Kun ga ma'ana abin da Sayyidina Umar ya yi jaddada. Shi kuma Sayyidina Umar ya yi wannan ne ganin yadda manzon Allah ya amince da shi, yadda da shi. Wa zadahu wilayatin ukhra, ya ƙara musu wasu garuruwan. Summa huwa katibun lil wahyi zamana rasulillah, sannan mai rubuta wahayi ne zamanin manzon Allah. Wa kana min khairil wulad, yana ɗaya daga cikin mafi alkhairin shugabanni. Magana cewa yana rubuta wahayi, wannan ma suna inkarinta, sai ka ji suna cewa ƙarya ne. Wani kuma ya ce ai wasiƙa yake rubutawa. To ko wasiƙa dai aka ce mutum yana rubuta manzo Allah wasiƙa, ai daraja ne. Yayin sakataren gwamnoni da ake ɗauka ko na shugaban ƙasa, ba wasiƙa yake rubuta ba da ƴan duba-duban shi, amma ai mukami ne, daraja ce a ce kai ne sakataren gwamnati, sai ga ana zuwa ana ma murna. To a ce kai kana sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka rubuta mai wasiƙa. Ai asalan ma baka cewa rubuta min wasiƙa sai na amince da kai. Na ɗaya, duk abin da yake wasiƙa sirri ne, inda ba sirri ba ne sai a faɗa da baki ka je ka faɗa. Amma aka ce wasiƙa, to kaga in za a rubuta ma wasiƙa sai ka samu wanda ka yadda da shi, ko sai wanda ka yadda da shi, domin me abu ne zaka gaya mai rubuta. In baka yadda da shi ba zai iya rubuta ma abin da ba gaskiya ba. To ko da wasiƙa ke rubuta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ishe shi daraja da falala, balantana kuma wahayin yake rubuta kamar yadda ya tabbata. Ya tabbata a hadisi cewa yana cikin masu rubuta wahayi. Duk da akwai hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa musulmai ba sa kallon Abu Sufyan, baban Muawiya kenan, ba sa zama da shi, sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, ka bani abubuwa guda uku. Manzon Allah ya ce to faɗi. Ya ce ina da kyakkyawa yarinya kyakkyawa, Ummu Habiba yar Abi Sufyan, zan aura maka ita. Manzon Allah ya ce to.
Abu na biyu, ina so ɗana Mu'awiya ka sanya shi dinga rubuta wahayi. Manzo Allah ya ce to. Abu na uku ya ce ina so ka sanya ni in zama jagora wajen yaƙin kafirai. Manzo Allah ya ce to. Wannan hadisi yana Sahih Muslim, amma malamai an yi kace na ce a kan shi. Wasu malamai sun ce sahihi ne, kamar Abu Awana, kamar Ibn Hibbana, kamar Imam Lalaka'i cikin Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, kama Al-Jawraqani, kamar Ibn Salah, kamar Ibn Kasir. Ibn Kasir har rubutu yi musamman akan wannan hadisi, duk sun ce hadisi ne sahihi. Wasu kuma malamai sun ma'ana magana akan shi, sun ce hadisin akwai maganganu kamar irin Ibn Hazmin, shi ya ma wuce gona da iri, ce hadisi ne mawdu'i. To amma in ka bi maganganun malamai za ga akan wani lafazi da ya zo a cikin hadisin ake jayayya, inda Abu Sufyan ya ce ina da yarinya kyakkyawa zan aura maka ita. Manzo Allah ya ce na'am. Akan wannan lafazin ake jayayya, domin Abu Sufyan ya musulunta a Fathu Makka, shi kuma manzo Allah ya auri yar Abu Sufyan tun gabanin ya zo ya musulunta. Kun ga yanzu ya zai ce kuma in aura maka yata bayan da matar shi ce? To a nan ne aka sami iskali. Idan ka bi maganganun malamai kaf akan wannan hadisi na sunna, za ga ba sa magana kan maganar sanya Muawiya zama marubuci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su taba wannan ɓangaren ba, ba su kuma taba cewa ya sanya shugaba ya jagoranci mutane wajen yaƙin kafirai ba. Ba su suna magana kan wannan labazin. Da haka ne malamai suke ta ba da amsa. Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham ya kama maganganun malamai, cikin Tazibul Ahkam, a Tazibus Sunan ya kawo. Haka nan kuma Ibn Kasir ya yi littafi akan wannan dan ya kare. Wasu suka ce Abu Sufyan yana nufin in tabbatar maka da aurenta, ma'ana ‘yata ina da ‘ya Ummu Habiba, in tabbatar maka da ita a matsayin mata. Wasu suka ce wannan amsa ai ba ta da ƙarfi, ko ya tabbatar ko bai tabbatar ba matar shi ce. Wasu suka ce abin da yake nufi ‘yar uwarta, in aura maka ‘yar uwarta. Shi kuma Abu Sufyan yanzu tunda samun shiga musulunci ne, bai san baya halatta mutum ya auriya da kanwa ba. To ya za a hadisin ya ce mana Ummu Habiba? Suka ce kuskuren mai ruwaya ne. To amma wannan amsa ma tana da rauni, domin ai a cikin hadisi an ce manzo Allah ya bashi da abin da ya roka. Kaga yar wata ne kenan manzo Allah ya aure ta. Da haka suka ce wannan amsa ma tana da rauni. Wasu suka ce abin da Abu Sufyan yake nufi shine cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai auri Ummu Habiba ba a Habasha, sai da manzon Allah ya dawo Madina ya aure ta. Da haka yana nufin kafin ya aure ta ne aka yi wannan hadisi din. Wannan ma magana ce mai rauni. Haka ne malamai suke ta kawo amsa cewa ga abin da ma'ana Abu Sufyan yake nufi. Wasu suka ce abin da Abu Sufyan yake nufi shine cewa in yadda da aurenta, tunda an yi da farko ba tare da na yadda ba. Da dai tawila da malamai suka kadan ba da amsa akan wannan a hadisi. To amma dai mahallin shahid a nan, malamai ba su soki cewa ya sanya Mu'awiya zama marubucin shi ba. Banda wannan kuma dukkan malamai wanda suke tarihin Sayyidina Mu'awiya suna kawowa cewa yana cikin masu rubuta wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani abin sha'awa ma, hatta malaman Shi'a din su ma sun tabbatar da wannan a cikin rubuce-rubucensu, cewa Mu'awiya yana rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi. Kamar in ka duba As-Saduq ya kawo cikin littafin sa Ma'anil Akhbar, da Al-Majlisi cikin littafin sa Biharul Anwar, daga Imam al-Baqir cewa yana cewa manzon Allah ya ce wa Mu'awiyatu yaktubu baina yadayhi. Mu'awiya a lokacin yana rubutu gaban manzon Allah. Wannan riwaya ce daga cikin ɗaya daga cikin a'immar Shi'a da yake tabbatar da Mu'awiya yana rubuta wahayi a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dai maganar rubuta wahayinsa ta tabbata kamar yadda duk wanda ya rubuce ya bincike zai gani. To Mu'awiya yana cikin masu rubuta manzon Allah wahayi. Wa kana min khairil wulad, yana cikin mafi alkhairin masu shugabanci. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa khiyaru a'immatikum, mafi alkhairin shugabanninku, man tuhibbunahum, manzon Allah ce waɗanda kuke son su, wa yuhibbunakum, suna son ku. In kana son ka gano shugaba Mai alkhairi, ji manzon Allah, shugaban da talakawa suke son shi, shi ma yana son talakawa. To wannan yana cikin khiyarul a'imma. Wa tusalluna alaihim, kuna musu addu'a, wa yusalluna alaikum, su ma suna muku. Amma in kaje talaka yana zagin mai mulki, mai mulki na zagin talaka, to wannan babu alkhairi ciki. Ana son wanda talaka na so, kuma wanda ma'ana shi ma yana son talaka. A nan ba itibari, kada ka kalli kuɗi, kakka kalli kuɗi. Yanzu aka ji wasu masu mulki an shiga rediyo ana ta yaban saboda an ba mai yaban kuɗi, ba wannan ake magana ba. Wanda zai zo yabo don kuɗi ba a lissafi. Kamar yanzu ne a yi mutuwa ka ji ana ta yaban mutum, wani yaban da ka ji ka san ƙarya ne. Wannan ba shine wanda manzo Allah yake nufin Allah zai amfani da shi ba. Ana son shaida ta zama dan Allah. Amma mutumin da zai zo yabo wani a rediyo dan a ce ai ya yaba masa dan menene, akwai wanda an san sun shahara taɓargaza, sun mutu suna ɓanna, amma zai ka ji shekara an zo ana yaban su, ana tuna lokacin mutuwarsu, ana ta biki. Wannan ba shine ma'auni ba. Ana magana yaban da za a yi dan Allah, ba wai wanda za a yi dan kuɗi ba. To haka nan yaban da talaka za su yi shugaba tsakaninsu da Allah, ba wai dan wani abu da ya ba su ba, ba wai dan ya zo ya ba su kuɗi ba, a sai dan ganin cancantarsa da aikinsa da kuma ya cancanta yi. Shi za in ka bi tarihi za ka sai jina Abubakar har ya gama khalifanci alkhairi ake faɗa a kan shi. Haka nan Sayyidina Umar, haka nan Sayyidina Usman, haka nan duk waɗannan sahabbai, Sayyidina Ali da sauransu. Abu yana tafiya ana ƙara har aka zo kuma lokacin da an samu shugabannin da in kaga an yabe su a gaban idan su ne, da an tashi kuma a zage su. To irin waɗannan babu alkhairi a tare da su. Wa kana Muawiyatu kazalika radiyallahu tabaraka wa ta'ala. To Muawiya haka yake, ma'ana yana cikin wanda ake yabo, kamar yadda muka karanta mutanen Sham na son shi sosai, mutum ne mai iya siyasa da haƙuri. To wannan shine na farko wanda Sayyidina Usman ya ba aiki, kuma shi ma mun gani zuwa ya same shi da aikin ya tabbatar masa. Sai Nabi Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun martadda an dinillahi tabaraka wa ta'ala, sannan sai ya ridda, ya musulunta sai ya ridda. Summa ba'da zalika taba ila Allah azza wa jalla, daga baya sai ya tuba. Wa raja'a li bayi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dawo ne manzon Allah mubaya'a. Fa qala Usman, sai Sayyidina Usman ya ce, ya Rasulullahi bayi'u. Lokacin da ya zo zai mubaya'a sai ya tafi gurin Sayyidina Usman saboda dan uwan shi ne, kuma ya tabbata in bai bi ta hannun wani cikin sahabbai ba, tabbas kafin ya kai zuwa ga annabi za a kashe shi, saboda an riga an san jinin shi zubabbe ne. Da haka da ya je sai je gurin Sayyidina Usman sai ya ɓoye. Sayyidina Usman ya ɗauko shi ya zo da shi har inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya Rasulullahi bayi'uhu, ya manzon Allah kai mai mubaya'a, ka karɓi mubaya'arsa, ka yadda da shi. Fa innahu ja'a ta'iba, hakika ya zo yana mai tuba. Falam yubaihu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai mai mubaya'a ba. Summa kallama annabi sallallahu alaihi wasallam saniyata wa salisa, sai ya ƙara wa manzo Allah magana karo na biyu, shi Sayyidina Usman ya ce, ya Rasulullah, wanda fa ya zo ya tuba, a karɓi tubansa, a karɓi mubaya'arsa. Manzo Allah ya share. Ya ƙare karo na uku, fa madda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yadahu fa baya'ahu, sai manzo Allah ya miƙo hannun shi, sai shi ya ɗora hannun sai mubaya'a. In ka koma cikin Sunan Abi Dawud, wannan hadisi kamar yadda malam ya ishara, hadisi na 4359, za ka ga bayan ya tafi sai manzo Allah ya kalli sahabban da suke gurin, sai ce, a cikin ku ashe babu wani mai fahimta a lokacin da ya zo ban mai magana bai tashi ya kashe shi? Suka ce, ya Rasulullah, ai da ka kifta mana ido. Sai manzo Allah ya ce, ma kana lin nabiyyi an yakuna lahu ko an takuna lahu kha'inatul a'yun. Ba yiwa annabi ya zama yana kifta da ido, ma'ana ba zai yi ba abin da ke zuciyarsa ya saba da abin da yake nunawa. Annaba ba sa haka. Idan ya kifta da ido to kaga ya nuna kenan a zahiri ba wani abu, amma a ido kuma yana nuna musu kashe shi. Manzo Allah ce ba yiwa annabi ya haka. Da haka tunda dai yanzu manzo Allah ya riga mai ba shi kenan ya haye. Wanda yake nuna tubansa an karɓa, domin da ba karɓa sai manzo Allah ya ce to aje a kashe shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bai karɓi tubansa ba ya a kashe shi, to da an yi daidai.
Sai suka ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama in mutum ya yi ridda ko ya wani abin da ya cancanta na kisa wanda ya taba Annabi, to yaddar Annabi ita ce karɓar tuban nashi. Ma'ana inda ya zo yana na tuba na tuba, manzo Allah bai karɓa ba, kashe shi zai a matsayin wanda ya ridda. Amma tunda manzo Allah ya karɓa, to yanzu ba za a kashe shi ba. To wannan mutumin shine daga baya Abdullahi bin Sayyidina Usman ya ɗauka ya bashi khalifanci, ya bashi gwamna. Faraja amma kana alai, sai bar abin da yake kai ya da kan abin da yake na gaskiya. Wa taba ila Allah tabaraka wa ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah. Wa kana min khairil wulad, yana daga cikin masu alkhairin wanda suka jibinci mulki. Wa huwa allazi fata Ifriqiya, shine ma ya buɗe Afirka. Muka ce Afirka a wancan lokaci ana nufin Tunis da abin da ya taho zuwa Algeria, Jazair da wannan. Shine ma ya kawo musulunci wannan nahiya din. To kaga kenan a nan sai Sayyidina Usman dan ya bashi mulki bai laifi ba, tunda sai manzo Allah ya karɓi tubansa. Qala az-Zahabi anhu, Imam az-Zahabi ya ce lam yata'adda, bai wuce gona da iri ba. Wala fa'ala ma yunqamu alaihi ba'da an aslama amal fati, bai ƙara yin abin da za a munana masa ba, za a yi mai uquba ko za a ga laifinsa bayan ya musulunta a Fathu Makka. Wa kana ahada uqala'ir rijali wa ajwadihim, mutum ne mai hankali kuma mai kyauta. Wal futuhatul kasiratu fi Ifriqiya kulluha kanat ala yadihi, duk yawancin buɗe buɗen da aka yi na musulunci a Afirka a hannunsa abin ya faru. Asalis, na uku, Sa'id ibn al-As. Kakku manta ba muna faɗan yan uwan Sayyidina Usman da ya ba su shugabanci. Kana min khiyari ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin zababbun sahabban manzon Allah. Hatta qala az-Zahabi anhu, har Imam Zahabi yana cewa kana amiran sharifan jawadan mamduhan haliman wa qura za hazmin wa aqlin yaslu lil khilafa. Imam Zahabi ya iya larabci, larabcin shi akwai daɗi. Yace kana amiran, shugaba ne, sharifan mai daraja, jawadan mai kyauta. Sun ce idan mai bara ya zo gurin shi yana bara, in bai da abin da zai ba sai ya kira ya ce rubuta alkawari, inda samu zan baka. Sai a rubuta alkawari a sa hannu aji, in ka samu ka zo zan baka, saboda kyauta. Duk da ya yi gwamna ya yi wannan, amma ƙarshe sai da ya mutu ana bin shi bashi saboda yadda yake bayarwa. Mamduhan abin yabo ne, haliman mai sanyin hali ne, wa ƙoran mai nutsuwa ne, za hazmin mai azama ne, wa aqlin da hankali, yasluhu lil khilafa, ya dace ma ya zama khalifa, in je Imamu Zahabi. To kaga wannan dan sai Jana Usman ya sa shi khalifanci, ya sanya shi gwamna, mai laifi. Na biyar, Abdullahi bin Amir bin Quraiz. Wannan Abdullahi bin Amir bin Quraiz wasu sun ce shi ma sahabi ne, amma zan ce yana da riwaya na hadisi da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Huwa allazi fataha bilad Kisra wa Khurasan, shine buɗe garin Kisra da Khurasan. Wantahat dawlatu Farisa fi zamanin Usman ala yadihi, daular Farisa a zamanin Sayyidina Usman a hannun shi ta ƙare, ma'ana shi ya ƙara ruguzata, dole in shi'a su jawo shi. Wa fata Sajistana, shi ya buɗe Sajistan, garin sai Imam Abu Dawud kenan. Wa Karman da Karman, wa ghayrahuma min albilad, da wani su daga cikin garuruwa. Wannan duk ba garuruwan Laraba ba ne. Qala anhu Zahabi, Zahabi ya ce kana min kibari mulukil arab, yana daga cikin manya-manyan sarakunan Larabawa, wa shuju'anihim kuma masu jarumtakarsu, wa ajwadihim kuma masu kyauta. Na biyar, Alwalid ibn Uqba. Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, zukira inda Sha'abi Habib ibn Maslama wa jihadu. An ambaci Habib ibn Maslama da jihadin da yake a wajen Sha'abi, ana yaban Habibu, ana cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wa ma kana min futuhatihi, da irin buɗe-buɗen da yi. Fa qala, sai Sha'abi yake cewa law adraktumul Walida, ai da kun ga Walid, wa ghazwahu wa imaratahu, da kun ga irin yadda yake yaƙi da irin yadda ya jagoranci. Ma'ana yana gwada da ba za ku ambaci wancan ba. Sha'abi ɗaya ne daga cikin manya-manyan tabi'ai. Wa qad baqiya al-Walid ibn Uqba amiran ala Kufa. Shi Walid ɗin ya zauna ya zama gwamna a Kufa 5 sinin, shekara 5. Laysa ala baitihi babun, gidan shi ma ba ƙofa. Yana gwamna a gidan shi ba ƙofa.
Man yuriduhu ya'ti wa yukallimu, duk wanda yake so zai zo mai magana. Wallahi zargi nan gwamnati da ba ko ba, ai ba zai zaunu ba, sai dai ya jira wallahi, ko na ina ne, saboda mabukata da halin da ake ciki. Su kuma waɗannan suna yin wannan ne saboda yadda aka yi adalci, aka shimfiɗa jin daɗi, sai aka waye gari ƙofa gidan ma ba ƙofa, duk wanda yake da buƙata ya zo, dan in ya faɗa za a biya masa. Kaga kuma mutane ba za su je ba tunda ba buƙata ɗin. Ba shi ne sa sai jina Umar yake bacci gindin bishiya ba, saboda adalci, yana khalifa kuma yana bacci gindin bishiya ba kowa tare da shi. Wa kana nasu yuhibbunahu, mutane suna son shi, walakinnahum ahlul Kuba kama yuqal, amma ba mutanen Kuba ne kamar yadda aka faɗa a baya, mun ambace su. Duk wanda aka yi musu ya gudu, duk kirkin ka sai sun kure ka, sai sun kore ka. Wa qad nuqima ala al-Walid bin Uqba amran isnani, shi Walid bin Uqba an kushe shi da abubuwa guda biyu. Al-awwal, na barko, qalu nazala fihi qaulullahi tabaraka wa ta'ala. Dole za ku yaƙuri, za mu ɗan ja karatun saboda in ba mu samu gaba ba zai mu tsaya ba. Don wannan magana da malam ya fara dole sai mun kare ta za a fahimci inda aka sa gaba. Na farko abin da aka kushe Walid da shi, cewa faɗin Allah ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo muku da labari fatabayyanu, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahala, dan kada ku afka wasu mutane kan jahilci, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari kuna nadama kan abin da kuka yi. In fasiki ya kawo muku labari, Allah ce ku yi bincike dan kada ku afka wasu mutane a dalilin labarin wannan fasiki, daga baya ku zo kuna nadama. Alal mashhuri fi kutubi tafsiri, to suka ce wannan aya ta sauka akan shi, abin da ya shahara a cikin littafin tafsiri. Anna hadhihi al-aya, wannan aya nazalat inda ma arsala an-nabi sallallahu alaihi wasallama Walid ibn Uqba, lokacin da manzon Allah ya aika Walid ibn Uqba li yajbiya sadaqat bani al-Mustalik, dan ya je karbo zakkat bani Mustalik. Sadaqat ana nufin zakka. Manzon Allah ya kira Walid ya ce ka je gurin bani al-Mustalik ka karbo zakka. Falamman talaqa, da ya tabi, wajadahum qad qadimu alaihi, sai ya samu su kuma sun nubo sun taho, suka yi kicibis a hanya. Fa khaba, sai ji tsoro, wa raja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da wajen annabi. Wa qala, ya ce innahum aradu qatli, sun yi nufin su kashe ni. Kun ga bai karasa gurin su ba, ya tafi ji labari ga sunan sun taho, bai san me yasa suka taho ba, bai tsaya ba, sai ya gaba sai ce sun yi nufin su kashe shi. Fa ghadiba annabi sallallahu alaihi wasallama alaihim, sai manzon Allah ya fushi da su. Wa arsala Khalid ibn al-Walid, ya aiki Khalid ibn al-Walid. Thumma amara annabi sallallahu alaihi wasallama bit tasabbut min al-amr. Manzo Allah ya ce idan an je a yi bincike a tabbatar. Inda ma anzala Allah Tabaraka wa ta'ala hadhihi al-aya, inda Allah ya saukar da wannan aya. Da Khalid ya je, dama manzo Allah ya ga masa a wata riwaya, kada ka afka mun sai ka waye gari, in ka ji sun kira sallah ka ƙyale su. Da haka da ya je kuma sai suke kitibis a wata riwaya da Khalid din, suka ce mu mun ga lokacin karɓar zakka ba a zo ba, shine muka haɗo muka to dan mu kawo. Sai ce to ai ni manzo Allah ya turo ne yaƙe ku, an turo Walidu, suka ce bai zo ba. Ana zuwa wajen manzo Allah suka ce ya Rasulullah, ba mu ga Walidu ba. To kai ya aka ya ce wallahi tsoro na je ya Rasulullah, ni ban je gurin su ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Falamma tabayyana al-amra qalu lam na'ti linuqatil, da suka gane me ya faru suka ce ba mu zo dan me yaki ba, wa inna ma ji'na bi sadaqatina, mun zo da sadakan mu ne, lamma ta'akhkhara alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da muka ga dan aikin manzo Allah bai zo ba. Wannan haka ya zo a littafin tafsiri, ko Ibn Kasir ya kawo. In ka duba Musnad na Imam Ahmad akwai riwaya da ta nuna haka, har wasu malamai sun inganta ta. To wannan suka ce mutumin da ya wannan laifi ya za a kai sai jina Usman ka bashi mukami? Kun ji laifi na ɗaya kenan. Asani, laifi na biyu, qalu, suka ce kana yusalli al-fajr wa huwa sakaranu, wai yana sallar alfijir a matsayin shi na shugaba ba, yana limancin sallar alfijir kuma ya sha giya yana cikin maye. Wa salla bihim al-fajr arba'a raka'atin, ya musu raka'a huɗu sallah asuba. Thumma sallama wa qala azidukum, sai sallama kuma ya ce in ƙara. Sai ka san da magana, kaji mutum yayi asuba raka'a huɗu ya ce in ƙara. Wa qalu lahu, suka ce anta munzil yawm bi ziyada, suka ce ai duk yau a cikin ƙarin kake, huɗu kai dama. Thumma zahabu ila Usmana washtakau, suka je gurin Sayyidina Usman suka kai mai kuka.
Fajaladahu Usmanu haddal khamr, sai Sayyidina Usman ya mai bulala ta shan giya ne, yasa aka yi mai bulala haddi. Faqad sabata fi sahih Muslim, ya tabbata cikin sahih Muslim, anna Usman jaladahu fi haddal khamr, cewa Sayyidina Usman ya mai bulala din. Hadisin yana da cikin sahih Muslim. In ka duba a lambar da malam ya faɗa, 1707. Yadda abin ya faru, wasu mutane guda biyu sun ba da shaida. Maganar ba kissar cewa ya raka'a huɗu ba, wannan baya cikin sahih Muslim. Abin da yake cikin sahih Muslim, wasu mutane guda biyu sun ba da shaida kan Walid ya sha giya. Akwai Humran Maula Usman da kuma wani mutum. Shi Humran ya ce ya gan shi ya sha giya, shi kuma dai ya ce na gan shi yana amanta. Sai zai jina Usman ya ce ai ko bai ya amai ba sai da ya sha. Don haka aje a bulala shi. Ina aka tafi aka yi wannan a riwayar ya ce sai jina Aliyu ta shi kai mai bulala. Sai jina Aliyu ai mai bulala, ai mai haddi. Sai jina Aliyu ya kalla Hassan ya ce yi wa wannan haddi. Sai ya ce walle harraha man tawalla qarraha, ce wanda ya ji daɗin ta shi zai ɗau wahalarta. Ma'ana ba ne kamata wannan ba, yana nufin ba aiki na ba ne, tunda ni ba khalifa ba ne, wanda yake khalifanci shi zai yi. Sai jina Ali bai ji daɗi ba, sai ya ce wa Abdullahi bin Jafar je kai mai bulala. Aka zo ana mai yana ƙirga, sai da aka yi mai 40 sai ce ya isa, ya isa haka. To wannan yana nan ya tabbata an mai bulala akan wani. Sai suka ce to ya za a sai jina Usman ya ɗauko shi ya bashi mukami. To amma al-amru al-awwal, yanzu malam zai ba da amsa. Lamarin farko ba huwa al-mashhuru inda ahli tafsiri, shine abin da ya shahara gurin malaman tafsiri. Anna al-Walid ibn Uqba huwa alladhi nazalat fihi hadhihi al-aya, cewa Walid ibn Uqba akan shi wannan aya ta sauka. Walakin la yalzamu an yakuna fasika, sai dai ba lalle zan fasiki ba. Dan me? Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala innama a'ta hukman 'amman, Allah ya faɗi hukunci ne ga mamme li kulli man ja'a bi khabar, da duk wanda ya ka labari. Wa in kana Allah Tabaraka wa ta'ala sammahu fasikan, duk da Allah ya kira shi fasiki, fa hal ya'ni hadha an yazalla fasikan tuwala umrihi? To ana nufin zai ta zama fasiki har ƙarshen rayuwarsa? Anan malai yana so nuna mana mu tafi akan yadda malaman tafsiri suka ambata cewa ayat ta sauka akan abin da yayi. To shin babu tuba? In akwai tuba, to in ya tuba sunan fasikin ya sare da kanshi. Allah ya amfani da in ja'akum fasiqun saboda ayat ta zama gamammiya akan kowa da kowa. Wani Allah ne ce kai ni ba ban yadda ba tunda Allah ya ce in ja'akum fasiqun fasiqun ne ba. Sai malai ya kawo ayat da ke nuna fasiki zai iya tuba kuma Allah ya gafarta mai. Sai malam ya ce ga Allah yana cewa wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiquna. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Aga aya ta yanke magana. Allah yake cewa wanda suke jifan mata katangaggu, matan da ba ruwan su kamammu, su jefe su da zina. Allah ce sannan ba su kashe huɗu ba akan abin da suka jefi waɗannan matan. Fajliduhum 80 jalda, ku musu bulala 80 ta kazafi. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kada ku karɓi shaida su har abada. Wa ulaika, waɗannan humul fasiquna, su ne fasikai. Kun ga aya ta ce fasikai ne su, kuma kada a karɓi shaidar su bayan an musu bulala kazabi. Sai Allah ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan sun yi wannan abin ko bayan an musu bulala, sun yi laifin an musu haddi sun tuba, ko kuma sun yi laifin sun tuba, fa inna wa aslahu, suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jinkai, Allah ya gafarta musu. Kaga kenan ashe mutum zai iya abin da zai zama fasiki daga ba kuma ya tuba. To kama ajiye wannan, ba mutum zai iya abin da zai zama kafiri ba kuma daga baya mai ya tuba ya da musulunci kuma a karɓa. Ashe min babi aula mutum ya zama fasiki daga bai zama salihi. Ana yi, zai iya zama fasiki daga baya zama salihi. Da haka ko da wannan ayat ta sauka a kan shi, to ba ta nuna cewa ba zai tuba ba, kuma ba ta nuna cewa bai tuba ba. Walau faradna anna hadhihi al-aya nazalat fil Walid bin Uqba, ko da mun ɗauka ta sauka kan Walid bin Uqba, alaysa lahu tauba? To bai da tuba?
To ya tuba, Sayyidina Usman ya bashi mukami, sai me? Anan yana da kyau bayanci wannan. Yana cikin ayar da Shi'a suke gaba Ahlus Sunna hujja da ita cewa sabon manzan Allah ba adalai ba ne, saboda Allah ce in ja'akum fasiqun, kuma kan sahabi ta sauka. Domin kuma ana abin da muke cewa wannan laifi kamar yadda malam ya ambata a nan, in ya tabbata Walidi shine, in ya inganta shine, to ai ya tuba. Tuba kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗa hadisi ingantacce, at-taubatu tajibbu ma qablaha, tuba tana goge abin da ke gabaninta. Da haka kaga kenan wannan ba zai fitar da shi daga adalci ba. Kuma wa ya gaya muku idan mutum da yana laifi sai ya tuba ya daina, ya tuba ya daina, ba zai zama adali ba? Har musulunci kanshi ana zama babu shi, daga baya kuma a shigo shi kuma a karɓi musulunci. Da haka wannan aya ba ta kora adalar sahabbai. Amma shurbuhul khamra, amma cewa yana shan giya, fa hadhihi awwalan ilmuha inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma ne ya ce to wannan ba Allah ne kadai ya sani, yana sha din Allah ne kadai ya sani. Wala takziban li sahih Muslim, amma ba mu karyata Sahih Muslim ba. Fa huwa qad julida ala al-khamri, amma bulala kan shan giya. Walakin hal sabata anhu annahu shariba al-khamra aw la, shin ya tabbata ya sha ko bai sha ba? Hadha amrun akhar. Shi yasa malamai suke saɓani, idan aka ga mutum yana aman giya, za a yi mai bulala ta shan giya ko ba za a yi mai ba? Ko suka ce bulala za a yi mai, tun da gashi a nan Sayyidina Usman ya sa wani bulala, cikin shaidun akwai wanda ya ce ganin shi ne na amanta. Amma su malamai suka ce ba za a bulala shi ba. Me dalilin ku? Suka ce ka sani ko ya sha bai san giya ba ce? Zai iya zuwa bai san giya ba ce. Yanzu in ka ga yadda ake shigo da giya cikin garin nan a abubuwa samfur kala-kala. Wani abokina bai da lafiya, miskini yana kwance, wani ya zo duba shi sai ga irin ɗan lemun nan na gwangwani, sai ya kame, ashe giya ce. Shi bai sani ba, shi ya kame da kyakkyawan niyya, shi ma bai san giya ya kame ba. Sai ya siyo ya kama masa irin dubiya ɗin nan da ya tafi. To Allah ya sa matar shi tana da ita ma ta ɗan yi karatun zamani, ba makauniya ba ce. Tana zaune ta ga a jikin abin an rubuta sunan giya. Na manta sunan giya ɗin, ba alcohol ba, sunan giya ne sosai. Sai ta ce wannan fa yana ganin wannan abin giya ce fa. Ɗauko ya duba sai suka ga ashe giya ce. Don saboda Allah da ya sha sai mai bulala, bai da lafiya kuma ya sha giya. Zulumatun ba'du hafo ka ba'd kenan. Ga rashin lafiya ga tambele, Allah ya kiyaye. To kaga suka ce zai iya zama ya sha giyan ba tare da ya sani ba. Da haka ya zo yana amanta, kurin bai san giya ba ce ya sha. Sai bayan da ya sha sai ta taso, sai ya zo yana amai, shi kenan sai mu kama shi mai bulala. Da haka suka ce amanta ba zai sa a mai bulala ba, sai an tabbatar tukun giya ce ya sha kuma da wani dalili ya sha. In tilasta shi aka yi ba, tilasta shi aka yi, in bai sani ba fa, duk abubuwa dai suna iya zuwa. Da haka a nan malam yana so ya ce an masa bulala akan shan giya wanda ya tabbata, amma da gaske ya sha, ya ce wannan ilmu ha inda Allah. Saboda mai malam ya kawo wannan a gaba zai gaya mana akwai malaman da suna ganin waɗancan shaidun ba su ma yadda da su ba. Don al'amarin karɓar shaida ijtihadi ne, wanda zai zo ya ba da shaida guri na in yadda, in ya je gurin wance ya ba da, kila ya ce ni ban yadda da shaidar sa ba, saboda wanda aka sai jina Usman to ya yadda da su ya karɓi shaidar. Wani kuma daga baya ce shi bai yadda da shaidar ba a iya binciken da idan haka bai ma yadda ya sha giyar ba. Malai ce fal Walid bin Uqba lamma kana waliyan alal Kufa, lokacin da yana gwamna a Kufa, kharaja isnani min ahli al-Kufa ila Usman bin Affan bil Madina. Mutane biyu daga cikin mutanen Kufa suka zo gurin Sayyidina Usman wa qala lahu, suka ce ra'ayna al-Walid bin Uqba salla bin al-fajr wa huwa sakran. Mun ga Walid bin Uqba yayi mana sallah yana cikin mayi, sallah al-fajr. Qala ahadu ma ɗaya ce ra'aytu sakrana, na gan shi yana mayi. Wa qala al-akhar, ɗaya ce ra'aytu yataqayya'uha, na gan shi yana amanta. Wa qala Usman, sai Sayyidina Usman ya ce ma taqayya'aha illa ba'da an sharibaha, wallahi bai amanta ba sai dan bayan ya shata. Wa kana Ali radiyallahu anhu hadiran, Sayyidina Ali yana nan, wa ma'ahu al-Hasan bin Ali, Hasan yana gurin, wa Abdullahi bin Ja'far da Abdullahi dan Ja'far radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum ajma'ina.
Fa amara Usman bi jaldil Walid bin Uqba, sai Usman ya ce ai Walid bulala. Summa azalahu an Kuba, sannan daga nan ne ma ya sauke shi. Kun ga ma koda ya tabbata, to ba lokacin ba ne aka nada, sauke shi akai. Walakin shakkaka ba'du ahli al-ilmi fi shahadati shahidaini, wasu daga cikin malamai sun yi shakka kan shaidar waɗannan mutane guda biyu, la fi sihatil qissa, ba wai ingancin kissan ba, kissa ta inganta an yi haka, to amma wannan shaidun abin da suka faɗa haka ne? Na'am. Malai ya ce eh, huwa julida kama fi Sahih Muslim, an mai bulala kamar da yake cikin Sahih Muslim. Walakin hal kana shahidani sadiqaini amla, masu shaidar gaskiya suka faɗa ko ƙarya, wannan ba mu sani ba. Wa man arada tawassu'a, wanda duk yake son a faɗaɗa bincike, falyarji ila kitabil Awasim, ya koma littafin Al-Awasim min Al-Qawasim bi taqiqi Muhibbuddin al-Khatib, taqiqin wani malami Muhibbuddin al-Khatib. Fa innahu ta'ana fi shahadati shahidaini, yayi soki ma shaida waɗannan shaidun guda biyu, wa bayyana annahuma laysa min as-siqat, ya ce ba amintattu ba ne. Wa in sabata, to in ma hakan ya tabbata, fa hadhihi laysat bi mat'anin ala Usman, wannan ba abin suka ba ne ga Sayyidina Usman. Faqad sabata indahu annahu shariba al-khamra, shi ya tabbata gurin Sayyidina Usman ya sha giya. Fajaladahu, ya mai bulala, wa azalahu, ya sauke shi. Fa hal akhta Usman, shin Usman yayi laifi ko yayi kuskure? Yayi mai bulala kuma ya cire shi. Waqi'ul amri annahu lam yukhti, haƙiƙanin lamari bai kuskure ba. Bal hadhihi manqabatul lahu radiyallahu anhu, ya ce wannan ma abin ayaba masa ne. Faqad azala wa jalada qaribahu wa waliyahu wa lam yuhabi, ya cire dan uwansa makusancinsa, wa jalada, ya mai bulala, wa lam yuhabi, bai ji tsoron shi ba. Ba sai ku yaba mai ba? Ce gwamna ya laifi, shugaban kasa ya mai bulala ya kai shi rufe, ai abin ayaba mai ne ko? Wa halil Walid ibn Uqba ma'sum, sannan Walid kuma ma'sumi ne da za a ce ba zai sabo ba? Wa nanu qad zakarna fi bidayati hadisina annana la nadda al isma fi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce mun faɗa a farkon bayanin mu cewa ba mu ɗauki wani sahabi ma'sumi ba, ba mu ɗauki sabon manzon Allah ma'sumai ba wanda ba sa zunubi. Wa qad waqa fi zamanin Umar radiyallahu anhu shay'un min hadha, irin wannan ya faru a zamanin Sayyidina Umar, hina shariba Ibn Maz'un al-khamra, lokacin da Ibn Maz'un ya sha giya, yayi tawilin faɗin Allah laysa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Shi wannan sahabi abin da ya faru, idan ka kalli ayar da ta sauka ta haramcin giya da Allah ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku nisance shi ko kwa samu a rabo. Sai Allah ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata, an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Allah ce za ku bari? Suka ce mun bari ya Allah. Sai a gaba ayat da ta zo bayan wannan, bayan waɗannan ayoyi, sai Allah ce laisa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahun, babu laifi kan wanda suka yi aiki na ƙwarai suka yi imani, fi ma ta'imu, cikin da abin da suka ci, idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati, matuƙar sun ji tsoron Allah suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, babu laifi kan da abin da suka ci. Sun mattaqaw wa amanu, suka ji tsoron Allah suka yi imani, sun mattaqaw wa ahsanu, suka kyautata suka ji tsoron Allah, ba laifi cikin abin da suka ci. To shi wannan sahabi sai ya bayanci ayat tana nuna in dai kai mumini ne dan ma ka sha giyan ba laifi. Kun gane yadda ya bayanta? To sai ya je sha giya din. Shi ne abin da malai yake gaya mana nan. Fa bayyana lahu Umar as-sawaba, sai Umar ya gaya mai gafa abin da ayat take nufi. Me ayat take nufi? Ayat tana nufin waɗanda suka sha giya gabanin haramcin giya ya sauka, to su ba su da laifi a gurin Allah. Dan lokacin da Allah ya saukar da haramcin giya, sai sahabbai suka ji cewa to ya Ubangiji, ya manzan Allah, ya ƴan uwanmu da suka mutu sun shata, sun mutu sun shata, kuma ga su muminai ne, ga sun yi. Sai Allah ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ayat ta nuna cewa duk wanda ya sha gabanin wannan babu laifi. To shi wannan sahabi bai bayyance haka ba, sai je sha kayan shi. Sai Sayyidina Umar ya gaya mai, summa azalahu radiyallahu, sannan ya sauke shi.
Fa haula'i hum wulatu Usman. To waɗannan ba su ne sayyidina Usman ya ba muqami. Alwahidu alladhi yumkinu an yut'ana bihi huwa alwalid bin Uqba. Wanda kadai za iya suka a ce bai cancanta ba, in ma sukan ne, shine Walid bin Uqba. Walaysa bi matsanun ala Usman, shi kuma ba abin kushe ga sayyidina Usman. Wa in kana hunaka matsanun, in ma har za a yi kushe, fa huwa ala alwalid bin Uqba ta nafsihi, sai dai ka soki Walid. Da haka kaga wannan suka a nan malam ya gan ba mu amsa akan cewa sayyidina Usman ya naɗa yan uwansa. To ga amsa. Na farko dai, ba wasu mutane da yawa ya naɗa, mutum biyar ne. Na biyu kuma, mutane biyar ɗin nan ba lokaci guda ya naɗa su ba, bayan ya soke ne na uku kuma, mutanen nan biyar mutane ne kowanne na da shaida ta ƙwarai. In ma da wanda za su soka, bai wuce a soki Walid bin Uqba ba, a ce ya taɓa shan giya. In ka cire shi ba wani abin suka. To meye har da zai kai a zo a kashe sayyidina Usman dan wannan? Abin da muka karanta ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya nuna mana kuskuren mu ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد.